Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 30, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Cikin kwarewa ya fara karanto Suratul Baqara, yana yi yana tofa mata. Mama, wadda ita ma jikinta ke rawa, tana gefen shi tana karanto dukkan addu'a da ta zo bakinta. Sun jima suna karatun kafin ta fara sauƙi ajiyar zuciya, sai kuma kuka mai ƙarfi ya zo mata. Tashi ce zamta haɗe kanta da gwiwa tana kuka. "Anwar, ba kai mana adalci ba. Anwar, ba kai mana adalci ba." Wata irin murya mai kama da ta yara ce ta karaɗe ɗakin. Cikin dakewa yake tsare ta da idanuwan shi, baki ɗaya tausayin ta ya gama kama shi. "Mu ba macuta ba ne, asali ma musulmai ne, 'yan gado ne. Duk wanda ya san gidan liman ya san akwai mu a cikin gidan. Mukan zo jikinta idan ranta ya ɓaci. Tabbas a yau zuwan mu ya zo maka cikin alkhairi, domin yadda muke tafasa mata zuciyarta ɗazun, za ku iya samun matsala da ita. Anwar, ka tuna matar da ta zo maka lokacin da ka je zagaye cikin makarantar kwana? To ba wata ce ba sai ni. A lokacin na baka labarin dukkan abin da yake faruwa a Curi. Na ce maka za ka zama warwara tsakanin rayuka biyu daga cikin matsala, kuma za ka fitar da su. Ka zama silar shigar su cikin farin ciki. To rayuka biyun da ka warware daga matsala su ne waɗannan." Ta nuna Anti da Nafisa. "Rayukan da ka jefa cikin damuwa," ta nuna Mima da Nafisa. "Cikin ƙudurar Allah kuma komai ya zo ya wuce, me zai sa kuma yanzu ka zo kana jefa mana jariri a cikin matsala? Za mu ɗauke ta, za mu raba ka da ita kawai." Wannan magana ita ta kuma karaɗe ɗakin. A wannan karan ƙara sautin karatun shi, ya san bai saurari maganganun nasu ba, ya ci gaba da karatun shi. Mama tana ɗorawa cikin kuka. Nan suka soma bashi haƙuri suna, "Za mu fita, kada ka ƙona mu." "Sai na ƙona ku, domin ni ba jahili ba ne, Allah shi kaɗai ne masanin gaibu. Da abin da kuka faɗa ban yarda da shi ba, domin komai zai faru a kaddarar mu yake. Babu wanda ya isa ya sauya mana ita." So sai ya ci gaba da karatu har sanda suka soma rantsar kan ba za su kuma zuwa ba, zuwa sanda suka yi atishawa suka fita. Zaitun anti ta miƙo aka goga mata a jikinta, mama ta rungume ta tana share mata gumin da yake keto mata. Bacci ne ya kwashe ta, da kyar aka tada ita aka ɗauro mata alwala, sannan ta zo ta kwanta. Tagumi ya tsira mata idanuwa yana kallon ta. "Ka tashi ka je ka kwanta, dare yayi," cewar anti wadda take tsaye duk tausayin yar ta ya kama ta. Ashe da za da sharin iska a lamarin nata, wato damuwar da ta mata yawa ne ya saka take shiga wannan halin. Shi ma na shi ɓangaren wata kunya antin da tausayin Nafisan ne ya kama shi. Da akan soyayyarsa yarta take cikin wannan hali. Ashe damuwa tana kusantowa mutum, shedanu su dinga kusantarsa. Yana ji a ransa ko don anti zai tilasta ma ransa ya dinga kula da ita saboda gudun fadawar ta halaka. Duk da dai yana da yakinin sai ya miƙe tsaye, da izinin Allah zai kawo mata ƙarshen lalurar tata. Shafa kansa ya tare da furta, "Ki je anti ki kwanta, zan kula da ita kafin anjima." Murmushi ce tare da kallon su mama waɗanda suke ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ita ma juyawa ce ta bar ɗakin. Ya jima yana kuma tofa mata addu'a, yana jin zuciyarsa ta karye a kanta. Musamman idan ya kalli Mima sai ya ji komai ya kunce mishi. Kamar gawa haka ta koma, ko da Mima ta farka tana kuka, duk iya dabararsa ya kasa bata mama ta sha, haka ya dora ta a kafaɗa yana bata ruwa a fidarta. Da kallo ya ba agogo, ƙarfe 1 dare ya da kwata a lokacin kuma ta tashi tare da haɗe kai da gwiwa tana kuka. Maganar duniya yi mata ta mishi banza, haka ya dora mata Mima a cinyar ta ya bar ɗakin. A lokacin ne ina ta shigo. Har ya koma ɓangaren sa yana juya lamarin a ransa. Hidaya ta bacci, shi ma alwala ya tare da kwanciya. Washe gari da ya koma wajenta ko kallon sa ba ta ba. Gaisuwa ma da kyar ta masa, da ya matsa mata da tambayar me ke damunta sai ta saka mashi kuka. Karfe 10 safiyar Laraba ya nufi can kauye wajen malamin sa sosai ya karɓo mata taimako ya kawo wa anti. Babu laifi yanzu tana ɗan sakin jiki da santa, amma shi kam daga gaisuwa ba ta kuma kula shi. Kuma alhamdulillah yanzu jikinta ya warke, sai dai kuma a ranta ta kudura ta daina shiga sabgarsa, inda hakan zai saka ta ja mutuncinta. Kwanci tashi babu ya gashi har yau sun yi kwana 40.
Ko da ta ce mishi za ta je gidansu wajen su kaka, bai mata musu ba, saboda shi ma yana ta shirye-shiryensa domin zaɓe ya zo. Ta je gidan su kaka ta kwana 3, wanda kusan kullum sai waya akan ta dawo. Sannan ta je gidan Umma Sawura, nan ma ta kwana 2. Ta biyun na ta can wajen dangin anti, nan ma ta kwana 2. Dawowar ta da kwana 2, anti ta soma mata shirye-shirye na gyaran jiki akan za ta koma can ɓangaren Sidaya. Duk jikinta babu wani sukuni take karɓar gyaran da antin take mata. Hidaya ma tana zuwa, dan tare ma suka je gidan su Hidayan da ita, kuma tare suka je danginsa. Shi kuwa sai so ta ɗau zafi da shi sarai, yanzu ta warke, ba ta da wata matsala dangane da mutanenta. Sai dai ita da kanta ta ɗau alwashin karɓar wa kanta yanci ta hanyar fita daga duk wata sabgarsa. Ko ya shigo ba ta kula shi, daga gaisuwa take bar mishi yarsa ta fice falo. Wannan abin yana mugun kona mishi rai, amma saboda shi ma muskili ne yasa yake basar da ita. Yau tunda suka tashi ake gyara ta, mai gyaran jiki musamman anti ta ɗauko wadda ta zage tana gyara a ko ina na jikinta, saboda an jima kaɗan za a yi walima tare da sauka Alƙur'ani. Zuwa dare kuma za ta koma can ɓangaren shi. Ba ma gama gyara mata jikin ba sai wajen ƙarfe 2:30 rana, kuma mai gyaran jikin ta haɗa mata ruwa mai ɗumi tare da zuba mata wasu turarrukan wanka masu uban kamshi. Ta ba ta umarnin akan ta shiga ta wankan. Ita da kanta ta ji daɗin yadda jikinta yake wani irin sheƙi tare da fitar da wani irin sihirtaccen kamshi mai ma'ana. Ta jima tana gasa jikinta a cikin banɗakin. Kafin ta gama ta ɗoro babban tawul, ta kuma yafi wani ƙaramin akan kitson kanta wanda anti ta zauna jiya ta mata. Mai uban yawa gashi ƙanana. Alwala ta ɗauro saboda kiran da aka fara. Tana fitowa ta zura doguwar riga a jikinta, sai da ta fara rama sallar da ake binta, sannan ta ɗora ta la'asar. Bayan ta yi danne ta cire rigar jikinta ta ɗaura zani, wani kaskon wuta ke gefe an cika shi da turare da wasu irin kayan gyara waɗanda suka saje da turaren cikin kaskon. Nan ta tsugune da shi aka rufe ta, sai da ta kai wajen minti 10 ya gama ratsa jikinta sannan ta tashi. Ba ƙaramin gyara aka yi mata ba. Komawa ta gefen gado ta soma shiri cikin doguwar rigar shadda wadda aka yi mata aiki. Tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwali, mai gyaran jikinta kuma shigowa cikin sauri, hannunta riƙe da wani kwano na Samira. Miƙo mata ta yi. "Ai da baki so mu shirye ba saboda ba mu gama ba." Turo bakinta ta yaranta tana ita fa ta gaji da wannan tura mata maganin da ake yi. Amma da yake bata da musu, karɓa ta tare da godiya. Ɗaura zani ta akan rigar ta buɗe Samira. Dafaffun yan shila ne waɗanda aka yi musu haɗi na musamman. Babu wani ɗanɗano, haka ta cinye da ƙyar ta shanye roman. Amma matar bata bata ta taune kashin ba, tana gama ci aka miƙo mata kofi. Shi ma ta karɓa ta shanye. "Yau ko ke fa, ai wallahi wannan gyaran da ake miki dole ki kankaro mutuncinki. Domin kuwa oga dole ya shiga hannu." Ita dai bata fahimci komai ba, haka ta murmushi ta miƙe ta soma shirinta. Dama tun da Mima tana wajen Sida suna mata shiri. Shi yasa ta samu ta shirya a nutse. Faɗin yadda ta kyau ma ɓata baki ne. Ta fito falo. Sosai sauran jama'ar da aka gayyata, waɗanda yawanci yan uwa ne da abokan arziki, suke yaba tare da masu mata hoto. Anta Aisha ita ce mata jagora ɓangaren mama, nan ta kuma gaisa da sauran dangin shi. Ashe dai su taro suka yi sosai. Kai tsaye sama suka nufa ɗakin mama bayan ta gama gaisa da yan falon. Wasu saitin akwatuna guda biyu ta gani a jere masu kyau a ɗakin maman. Bayan sun gaisa da mama, kanwar ta wadda Anta Aisha na ke bi. A nan mama ta umarci Anta Aisha da ta buɗe mata kayan ta gani. Wai ɗazu ya aiko Oscar ya kawo mata. Ita ɗaya, Hidaya ɗaya, Mima ɗaya. To ita Hidaya an bata nata, wannan nasu ne ita da Mima. Wanda a take a nan tunanin ta ya bata cewa a madadin lefen da bai mata ba ne ya yi musu wannan uwar siyayyar. Don faɗin irin dukiyar da aka lafta cikin wannan akwatin bata baki ne. Sai da Anta Aisha ta gama nuna mata kayan sannan ta dubi mama tana godiya, ta miƙe ta fita. Ko da ta koma can ɓangaren anti, suka ga da sauran matan karnan babanta da yayyansa duk sun zo, haka zalika su Umma. Zama ce suka gaisa, kowannen su yana binta da kallo. Lokacin da mai gabatar da wa'azin ta zo, a lokacin ya Hajiya mahaifiyar Walida tare da yayyanta da Walida suka shigo su ma. Wani tsalle ta ta rukunkume Walida har da kukanta na murna.
Sosai take farin ciki tana ce mata, "Walida, wai mun yi kandi banda ni?" Sai hawaye ya fara zubo mata. Kowa dariya ke mata. Cikin haka sai ga masu aikin mama ɗauke da akwatunan da aka nuna mata a can faɗin. A nan fa kallo ya koma kansu. Ita dai jan Walida ta yi suka bar wajen. Kowa ya dubi kayan cikin akwatunan sai ya san harkar ta manya ce. Sosai matan baffanninta suka tsorata da dukiyar da suka gani. Dukkanin su jikinsu ya sanyi. Bayan an gama kallon lefe, a nan masu aikin anti suka soma shigo da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye waɗanda sai da suka tsorata. A nan fa suka soma fakar idanu suna zubawa a jaka. Wajen da aka ƙawata ya cika da taron jama'a har da 'yan waje. Sosai mai wa'azin ta zauna tana bayyana komai daki-daki. Bayan ta kammala aka yi addu'a tare da soma gabatar da abubuwan da aka tanada domin rarraba jama'ar wajen. Bayan kuma komai ya kammala aka soma hotuna waɗanda da abin da ake Mima tana hannun Hidaya, cikin dangi suna faman hotuna. Sai magariba aka kammala, daga nan kai tsaye ɓangaren mama aka nufa da ita. Mama ta mata nasiha mai ratsa jiki, sannan dangi suka wuce da ita can ɓangaren nashi, wanda akwai tazara a tsakaninsu da nasu mama sosai. Sama aka kai ta, korido ne ya raba su ita da Hidaya, sai babban falo, wanda nan ne babban falo kowa zai iya zama. Ɗakuna ne jere a cikin katon falon nata guda uku, sai kicin tare da store. Sosai aka narka dukiya a cikin ɗakunan nata, waɗanda ko tsinkensu babu, tun mama ce ta ce su bar shi, shi zai mata. Kowa ya yaba da tsari na ɗakunan nata, musamman dangin mahaifinta waɗanda suka gane cewa ashe dai bayan wuya sai daɗi a rayuwa. Nasiha mai ratsa jiki Umma ta mata, sannan suka watse suka bar ta ita da Walida, saboda Mima tana can wajen Hidayan. Hirar yaushe gamo ce ta barke a junan, sai da Walida ta gama bata labarin yadda suka yi da shi a school. Sannan ita ma ta gaya mata komai da ya faru, wanda Walida har kukan daɗi sai da ta yi. Tashi suka yi suka sallah, sannan suka zauna a falo. Mintuna kaɗan Hidaya ta miƙo mata Mima, ita ma ta zauna suka ci gaba da hira. Ganin lokaci ya ja ya sa Walida yi mata sallama ta wuce akan gobe ko jibi za ta dawo. Shi kuwa har aka yi sallar isha'i bai shigo gidan ba. Jefi jefi suke ɗan taɓa hira da Hidaya, wadda rabi akan Mima ne, wai yarinyar tana da haƙuri, amma kuma bini bini tana lura da yadda Hidayan ke ɗaukar wayarta tana danna wata namba wadda aka rubuta "My sweetheart", wadda take zaton tasa ce, amma yadda Hidayan bata nuna mata shi take kira ba yasa ta ja bakinta ta gum. Dan ita Allah Allah ma take ta bar ɓangaren ta ta shiga sabgar gabanta. Har wajen 9 bai shigo ba, lokacin ta ɗan ja fulo ta kwanta tare da rintse ido. Tun Hidaya tana hira sama-sama har ta gaji ganin tana amsa mata sama-sama. Kanta alkafa ta ja 'yan matan kafafuwanta ta bar falon bayan ta mata sallama. Hidayan tana fita ta ja Mima saman ruwan cikinta ta kwantar, tana ayyana rashin mutuncin da za ta shuka mishi. Yana sane ya tafiyarsa saboda baya ɗaukin ganin ta a ɓangaren shi. Ai amarya ko ta buzuzuci ana ɗaukin ta, bare kuma ita da martabarta. Cikin zafin rai ta ɗago Mima tare da nufar bedroom ɗinta da aka fara tinta da aka jera mata kayanta a ciki ta kwantar da ita. Ita kuma ta fada ban ɗaki ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta shimfiɗa darduma ta gabatar da sallar isha'i. Tana shafawa ne ta ji an turo ƙofa, ba ta ɗago ba saboda jikinta ya bata shine. Sai da ta kammala komai sannan ta nade sallar ta ajiye a gefe guda. Hijabin jikinta ta rage, wata mahaukaciyar yunwa take ji, don haka tana ajiye hijabin ta juyo domin fita kicin ta samu abin da za ta ci. Karab idanuwan suka sarke da na juna. Zaune yake akan sofar ɗakin, ya sha farar shadda mai ɗinkin tazarce, sai bakar hula wadda ta yi matching da zaren aikin gaban shaddar. Babu abin da fuskarsa take sai ɗaukan haske gami da annuri. Kana ganin shi ka san babu wata damuwa game da shi. Kallo guda ta yi mishi ta zare idanuwanta nasa, ciki ciki ta yi mishi sannu da zuwa. Tamkar an mata dole, shi ma kuma nasa ɓangaren da kyar ya amsa mata, saboda shi fa ya soma kosa da wannan muskilancin nata da take mishi a kwanan nan, ya rasa gane inda ta dosa. Kafin ya ɗago ta buɗe ƙofar ta fice. Iska ya kawai naushi tare da dafe kansa, yana jin wata irin damuwa akan abin da ta yi mishi. Ita kuwa kicin ta nufa na cikin falon, ganin babu komai na kayan abinci ya sa ta fita babban falon gidan. Kanta tsaye kicin ɗin da ke cikin falon ta shiga, wanda komai yake a dare. Kofi ta ɗauka ta wanke, Sannan ta zuba ruwan tea tare da siga. Biskit ta ɗauka saboda ba ta shan madara ta fito. Waje za ta shiga falo ta ga Hidaya na ƙoƙarin fitowa, a wannan karan fuskar ta babu walwala. Ta juya ciki ba tare da ta kula Hidayan ba, domin tana hango kamar Hidayan irin mutanen nan ne masu bin diddigi tare da son shiga abin da ba nasu ba. A falo ta zauna tana saisaita shayin cikin jin yunwa, ta soma shan abinta. Shi ko wani ɓacin rai ya ji mai tarin yawa a cikin ransa, da kimarsa da komai wannan yarinyar take wulaƙanta shi. Wallahi babu macen da ta isa ya bi ta ɗakinta, amma ita saboda mama ta yi mishi nasiha ya sa ya biyo ta, amma za ta yi mishi banza. Cike da ɓacin rai ya kwashi wayoyinsa, yawa Mima yarsa kiss, ya fice daga wajen, ko kallon ta bai ba haka ya buga mata ƙofar ya fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.